Salamu alaikum. Sannunku, sannunku, sannunku. Ta.
To, kasancewar na ga matasa a jikin sababbin babura, ko za ka iya bayyana mana abubuwan da suke faruwa a daidai wannan lokaci?
To, musamman dai gaskiya abin da ya sa ka gan mu a wannan waje tare da ni da matasan nan wakilci ne. Kuma abin da ya faru shine wannan bayan Allah da kake gani, bayan su ma akwai wasu. Akwai wanda aka fito da su daga prison, aka ba su sana'o'i, kuma aka ba su shawarwari akan su zauna lafiya, su guji abin da babu ruwansu, kuma su tsaya akan haƙƙinsu, kar su shiga haƙƙin wani. Wayannan kuma da kake gani, akwai wanda suka yi ƙorafi suna zuwa makaranta ko gurin harkokin mu'amalar rayuwa ba su da abin hawa. Shi yasa malam ya ce to in je in isar da saƙonsa zuwa gare su. Duk wanda ka gani a jikin babur ɗin nan nasa ne. Malam Zaki ya ce a danƙa masa ya je ya dogara da kansa.
Masha Allah. To, watakila masu sauraro su ce me ya ja hankalin malam ya ci gaba da irin waɗannan abubuwan na alkhairi?
To, abin da ya faru shine shi ka san sharri kowane ɗan adam da alkhairi jikin ɗan adam yake. Wani yana da burin ya ga shi yayi alkhairi a rayuwa, wani kuma in bai sharri ba baya jin daɗi a rayuwarsa. To shi yana da niyya ko kuma a zuciyarsa ya ga ya taimaki matasa kuma ya yi musu alheri. Shine kawai ne abin da na sani.
To, wane jan hankali za ka yi ga waɗanda suke da sukuni domin su shiga irin wannan tsari su riƙa tallafawa raunana domin a matsayin dogaro da kai?
To shi aikin alheri in ma baka yi ba, abin da ka tara dai barinsa za ka yi. Idan kuma ka kyautata, wanda ka kyautatawa har abadan abidi ne yana nan yana tare da shi. Kai kuma wanda ka ɓoye ko ka ci kashi ne dama. To ina jan hankali ga wanda duk Allah ya horewa yana da hali, to ya taimaki na kusa da shi, tunda kaga wannan yana nesa da mu, yana Ghana. Daga nan har ya zo cikin Najeriya ma ya lura da wanda suke da buƙatar wani abu, har ya umarta da a yi musu abu.
Idan na fahimce ka, ba shi da alaka da su kwata-kwata ma, kawai yayi ne don tallafa musu.
Eh to, halakar su ɗaya ce shi da su. Ya zo ya kawo ziyara ne, ya ga irin halin da suke ciki, kuma suka nemi suna buƙatar agaji da taimako, kuma ya ba da dama ya ce a taimaka musu. Shi ne kawai.
To, muna matuƙar godiya da aka ba mu dama muka gabatar da wannan tattaunawa. Saboda haka yanzu za mu kasance da ku domin mu ga yanayin yadda ainihin rabon wannan babura zai kaya.
To mun gode sosai, madalla.
Nan malamin.
Sunana Hamisu Idris Bacirawa.
Na'am, kasancewar yau rana ce ta musamman da aka ware domin raba muku waɗannan sababbin babura kyauta. Ya za ka iya bayyana farin cikinka a wannan rana?
Gaskiya farin ciki baya misaltuwa, saboda da a ƙar nake tafiya wurin kasuwanci, amma yanzu gashi an taimaka mana da wannan abun, sai dai fatan Allah sa aljanna makoma.
To waye ya muku wannan tagomashi haka?
Malam Zaki, Allah saka masa da alheri.
Alhaji mai kyauta kama biya basi. Mai kyauta kama biya basi. If you follow me, no God go follow you. Ha! If you dash me, Alhaji, no God go dash you. Alhaji, I'm say make you follow me. Follow me something. Alhaji, follow me something. Make you follow me something. Something, something. Make you follow me something. Make you come on be a boss. Alhaji ngong Alhaji. Alhaji Zaki. Alhaji, Alhaji, oh, Alhaji Zaki. If you follow me something, Chief follow me something. Chief, Chief, Chief Malazaki. Chief, Chief, Chief Malazaki. Chief, Chief, Chief Malazaki. Chief Malazaki.